Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin bidiyon namu na yau. So a cikin bidiyon mu na yau zan yi magana akan wata waya, ina ga shi ma yana daga cikin wayan da muke yawan mantawa daga kamfanin Tecno. Wannan waya ita ake kiranta da Pop 4. Na tabbata mutane sun san Pop 2, sun san Pop 3. Yana daga cikin kyawawan wayoyi daga gurin Tecno, sannan kuma wayoyi da suke riƙe caji, sannan kuma ba su da tsada sosai. So amma za mu shiga cikin bidiyon nan mu yi bayani akan wannan waya dalla-dalla, abubuwan da ya kamata ka sani, kuɗin wannan waya da sauransu. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu kai sai. Amma kafin mu je cikin bidiyon namu kai sai, kamar kullum yana roƙon duk wani wanda bai danna mana subscribe ba, a kasan wannan bidiyo zai ga wata rubutu mai alama ja, sai ya dan danna mana akan ta. Kada ya manta ya danna mana liking, sannan kuma barin mana comment yana da matuƙar amfani a gurin mu sosai, zai kara ba mu ƙarfin gwiwa da kushi like in da comment da subscribing duka zai ba mu ƙarfin gwiwa mu ringa kawo muku bidiyo a cikin wannan channel ɗin. Kamar yadda kuke kalla, channel yana girma hankali hankali, muna da subscriber yanzu wajen 2,500 da ko wani abu makamanci haka, fiye da haka. So alhamdulillah, muna godiya, sannan muna gode muku kuma da goyon baya da kuke bamu. Ba don ku ba da bara mu kai hakan ba. Mun gode, Allah ya saka. Da ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu kai sai. So wannan waya, kamar yadda muka sani, ba irin wayoyi da muke da abubuwan faɗa da yawa a kansu bane. Wayannan suna daga cikin irin kananun wayoyi wayanda ba su da tsada, sannan kuma irin zaka riƙe su kawai don ka ji daɗi, at least kana riƙe da waya Android, sannan kuma wayoyi da suke da ɗan kyamara mai kyau, suna riƙe caji, batir mai kyau da sauransu. Yawanci wayoyin da suke da irin ba su da abubuwa da yawa akai, irin phone storage, RAM babba, processor babba da sauransu, za ka samu wayoyi ne da ake yin su masu riƙe caji, saboda idan har za ka iya sacrificing kyamara, ba za ka samu kyamara mai kyau da sauransu ba, at least ya kamata kamfani da baka batir wanda ta iya maka yini kuma fiye da haka. Yawanci ma mutane suna siyan irin wayoyi ne saboda irin yanayi na batir nasu da sauran abubuwa makamancin. So abu na fari daga wannan waya shine irin display da ke gaba wannan waya. Display da ke gaba wannan waya, ba za mu ce mata full screen display ba. Dan ka duba, akwai notch a sama, akwai hinge a kasa, mana irin fili ta sama an bari irin wajen speaker yayi babba, irin baki aka bari ta kasa, ta sama ma haka. To duka irin wannan, so wannan waya ya sa bata da full screen display kamar yadda kuka kalla. Misalin zai dan ka duba Tecno Camon 16 ko Infinix 08 ko sauransu, su duka zaka ga screen nasu kusan full ne, sai gurin kyamara yar karama da aka bari su. Amma wannan waya an yi gurin babba da sauransu da waya. So wannan display da ke kan wannan waya, wannan girman screen da ke kan wannan waya yana zuwa akan 6.0 inches, mana inches babba ne, big screen ne. So amma in ka duba notch da aka bari da hinge da aka bar ma waya, ya sa wayar ba ta samu full screen ba. Sannan kuma abu na gaba shine irin build quality. Build quality da yake jikin wannan waya, wayar gaba ɗaya ta bayan ta da plastic aka yi, sannan kuma gaban, kamar da muka sani, kowane waya gaban glass ne, sai dai glass ɗin kuma akwai wani iri da wani iri. So glass ɗin dai ba wani glass ne mai kyau ba. Sannan kuma wannan waya tana zuwa a yawanci kololi guda biyu ne, kamar yadda company suka faɗa, light green sannan kuma da dawn blue, su ne kololi da suke zuwa in green ɗin, wani irin green haka za ka kalle shi, sannan kuma da wani kolo mai blue shi ma kamar purple haka kolon yake zuwa da sauransu. So wannan iya wannan kololi wannan waya suke zuwa da shi. Sannan kuma abu na gaba shine abubuwan da wayar take, connectivity da wayar take da shi, media da connectivity. So wannan waya, kamar yadda muka san Tecno, wayoyinsu suna zuwa da boom player na jin waƙa wanda suke kanshi da boom player, sannan kuma yawanci suna zuwa da Google Player, sannan kuma akwai video player normal kamar yadda muka sani a kowace waya da sauransu. So wannan waya tana ɗauka, tana da GSM, sannan kuma akwai abubuwa da dama irin full H, irin tana da 4G a jikinta ita ma. Idan zaka sa SIM naka mai 4G, so zaka iya samu kai amfani da wannan waya da take zuwa da 4G. Tana supporting 4G network, 4G SIM card duka tana supporting, sannan kuma akwai GPRS da sauran abubuwa na connectivity kamar haka. So wannan waya yana da kyau kamar yadda muka faɗa, irin zaka ji daɗin aiki da wannan waya sosai sosai. Abu na gaba kuma shine, idan har baka danna mana subscribe ba, kai ƙoƙari ka siya ka danna alamar subscribe, sai mu ci gaba da bidiyon namu kamar yadda muka saba. So abu na gaba kuma shine abun mafi amfani da kowa yawancin mutane suke siyan waya kai, shine kyamara. To kyamarar da ke gaba wannan waya irin 8 megapixel ne, ba wani babban megapixel bane a cikin wannan waya. Sannan kuma kyamara ta da kyau, irin selfie, face unlock da sauransu duka zaka ji daɗin aiki da su idan zaka yi. So wayannan kyamara ɗin bara mu ce su ne kyamara tafi kowanne kyau a kasuwa, tafi kowanne ba, sannan kuma bara mu ce ita ne kyamara tafi kowanne rashin kyau ba. Irin kyamara ce 8 megapixel, zaka ji daɗin aiki da shi. Sannan kuma abu na gaba shine kyamara da take bayan wannan abu. So suna da kyau amma ba sosai ba kamar yadda muka tsammani. So dama yawanci idan zaka siya waya, yanayin kamar yadda ka sani, yanayin kuɗin da ka kashe ma waya, yanayin Kyau da wayar ka za ta yi. So bara yi ka siya waya ta 20,000 ka yi tsammanin wannan waya ta fi Tecno da take da 50,000 ko wani abu makamancin haka ba. Kamar iPhone ne misali, yanzu bara ka sai iPhone 6 akan 50,000 yanzu, sannan kuma kana tunanin iPhone 6 ne za ta maka duk wani abu da iPhone 11 ko iPhone 12 za su maka da sauransu. So dama duk lokacin da ka rage kuɗi ka siya abu kaɗan, dole za ka yi sacrificing na abubuwa da yawa. Abu na gaba kuma shine storage akan wannan waya. Storage mana phone memory da kuma RAM da sauran abubuwa haka. So phone memory da ke kan wannan waya yana zuwa ba canji 32 gig ne, sannan kuma yana zuwa da RAM mai girman 2 gig. 32 gig ba laifi haka shi ma 2 gig in idan muka yi ka duba yanayin waya, yanayin kuɗin wayan, zaka ga ba laifi, zaka iya sacrificing na saura 2 gig in. Misali, kamar da na yi recommend, idan zaka siya waya, ka siya waya mai memory card at least, mai phone storage at least 2 gig, sannan kuma ka samu RAM at least ya zama RAM naka 3 gig. Sannan kuma kada ka manta, wannan waya tana da gurin da zaka kara memory card, za ta iya ɗaukar memory card daga kan 1 gig har zuwa 128 gig idan kana buƙata haka. Sannan kuma idan ka zo karawan, akwai gurin saka SIM guda biyu da zaka saka akan wannan waya, wanda dukkan su biyu suna supporting 3G, 4G, gaba ɗayan su duka biyu suna supporting. So abu na gaba kuma shine, kamar da muka sani, abin da ya kamata mu yi magana akai akan waya kamar kullum, batir. Kamar da kuma na faɗa a farin wannan bidiyo, yawanci wayannan wayoyi da suke ba su da tsada za ka samu sana da batir mai kyau, sun fi sauran wayoyi da aka yi kyamara mai kyau, aka yi screen. So idan ka duba kyamara mai kyau, screen mai kyau, memory mai kyau, processor mai kyau da sauransu, so duka wayannan abubuwa za su tare sai suna shan batir. Amma idan har wayoyi da ba su da tsada ne, za ka samu za a yi wayansu abubuwa, za ka samu wata dan slow da sauransu. So duka irin wayan nan zai hana wayan ma shan caji da sauran abubuwa makamanci haka. Batir da ke kan wannan waya batir ne da ke da girma sosai, batir ne mai kyau. Kuma kamar yadda muka sani, daga kowane kamfani idan suka yi batir mai girman 4000 milliamp hour zuwa sama, ina yawan recommending in ce wannan batir ya kamata a sayi wannan waya ko da wannan batir. So wannan waya tana zuwa da batir mai girman 5000 milliamp hour. 5000 milliamp hour idan za ta iya maka yini har fiye, har ta kwana, yanayin da kake aiki da shi. Amma dai duk yanayin da kake aiki da shi, wannan waya batir in za ta kai ka at least akalla kam daga safe har zuwa dare kamin ka sake saka mata wani caji. So abu na kusan ƙarshe kuma anan shine, nawa ake sayar da wannan waya da muke ta bayani akan ta? So wannan waya ba ta da tsada kamar yadda na faɗa. Dama yawanci irin idan muka yi bayani akan wayoyi da suke da abubuwa kaɗan haka, yawanci mun san ba za su wuce kan ₦30,000 ko 35 ko abu makamancin haka. So wannan waya za ka iya samun shi akan ₦33,000 ko da huɗu ko 35, yanayi na inda kake da kuma kasuwa da sauransu. Wani ya min magana, na taɓa yin wani bidiyo na ce wannan waya, akwai wata waya da na ce ana sayar da ita kan 50,000 ne ko nawa ne na faɗa. Sannan kuma da ya je garin su sai ake gaya mai wayar ta kai wajen ₦70,000 da sauransu. Sai yake gaya min cewa za a cuce shi. Na ce masa a'a, ba haka bane. So yawanci idan ka duba, akwai lissafin da mutane suke, mutum za su saya waya ne, watakila a kasan su babu waya, za su je wata kasa su yi odan wannan waya, su biya kuɗin shiganta, su biya kuɗin custom da sauransu kamin nan waya da shigo gari. So dole za su saka kuɗi a kai domin su ma samu kuɗin su ya fita, sannan kuma su samu riba a kai. So duka wannan za ka iya samun waya da suka fi kuɗin yadda na faɗa ya fi haka, yanayi na garin da kake, ko in ba a Najeriya kake ba. So in a Najeriya kake, kuɗin bare haura sosai sosai ba, amma idan ba a Najeriya kake ba, lokaci kuɗin zai iya fin lissafin da na maka nan. Shi yasa wani lokaci muke faɗan kuɗin waya a dala. So idan muka faɗi ta a dalan, at least zai ɗan yi making sense. Idan ka je sayan waya, a ce ma wannan waya kaza, sai ka yi converting nasa zuwa dolan, sai ka samu kuɗin yayi daidai. Wani lokaci nairan tana hawa tana sauka da sauransu. Abu na gaba kuma a nan shine, shin ya kamata ka siya wannan waya? Kamar yadda muka saba amsa wayannan tambayoyi a ƙarshen wannan bidiyo, yau ma za mu gwada amsa wannan tambaya ɗin, duk da na san ba kowa yake siya ya fahimci me ake faɗa akan idan aka zo sayan waya da sauransu ba. So idan aka kamata ka sayi wannan waya, eh, wannan waya zan iya ba wa mutane kaɗan recommending su sayi wannan waya. Da fari shine mutumin da bai da wayansu ayyuka da yawa akan waya. Misali, abin da ke nufi shine, idan kai mutum ne da kawai baka wuce yin call ba, yin iya WhatsApp naka, so wannan waya zai biya maka bukatunka. Baka bukatan, kai ba mutum ne mai bukatan kyamara sosai a waya ba, kai ba mutum ne mai bukatan wayansu abubuwa da yawa irin phone storage, ajiye abubuwa a waya da RAM da sauri da waye da waye ba. So wannan waya za ta iya biya maka buƙata idan har kawai mutum ne kai mai yawan receiving na call, mutum ne kai mai iya yin WhatsApp, Facebook naka. So wannan waya za su biya maka buƙata, babu shan caji da sauransu. So amma idan har kai mutum ne mai yawan browsing, shiga shafin nan, downloading na application nan, shiga wannan, ganin YouTube, waye mutu dawo da sauransu, so wannan waya a gaskiya ba naka bane. Saboda dalilin na fari shine, zaka duba wannan waya bai da RAM sosai, sannan kuma bai da phone storage mai kyau da sauransu. Sannan processor da ke Kan wannan waya ma daga Helio ne, sannan kuma daga cikin ƙananun processor su da wanda irin ba sa sauri sosai, ba kamar processor su na zamani yanzu waɗanda suke da sauri sosai ba. So wannan shine dalili da yasa zaka iya sayan wannan waya ko kuma ba za ka iya sayan wannan waya ba a guri na. So duk abin da na faɗa nan fahimta ce irin tawa. Wani lokaci zan iya faɗa abin da ba daidai da abin da kai kake tunani ba ko na makamancin haka. So muka zo ƙarshen bidiyon namu, kada ka manta, suna na Muhammad a cikin wannan channel Latiki Abba. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.